على رسول الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو بكر بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد داري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. أسأل الله بأن يجعلنا من أهل السداد. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يا أحباب الرسول صلى الله عليه وسلم، الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قال لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وأماتهم. A kowane lokaci muna magana akan nasiha wa musulmai. Ubangiji yana cewa wa zakkir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin, wa zakkir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Babu mutumin da ba za a tunatar da shi ba cikin hanya na alkhairi ko kira zuwa ga alkhairi. Amma addini abin da ya ɗauka shine an-nasiha. Nasiha yana yiwa ka yi wa mutum, kowane irin mutum ne, ko yana sama da kai ko yana ƙasa da kai, ba don komi ba, saboda nasiha ita ce wanda ta ja mutum ta mai da shi zuwa ga Allah Rabbul Izzati, ya zamo saliman. Ɗan uwa, mun saba wa Allah cikin lamarrukanmu, mu yi gaggawa. Wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samawati wal ardi uiddat lil muttaqin. Sari'u ila magfiratin min rabbikum, ayi gaggawa zuwa ga komo ga lamari wajen Ubangiji wajen tuba. Abin da ke faruwa jama'a, ka saba wa Allah, na saba wa Allah, mun haɗu mun saba wa Allah, mun ga ana saba wa Allah, muna gani ana saba wa Allah, ba abin da ya dame mu, mun kau da kai a gabarinsa. Idan ka ga ana saba wa Allah, mara aminku munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illan yastadi fa bi lisani, fa illan yastadi fa bi qalbi, fa dhalika adhaful iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga an saba wa Allah, sai kana da ikon ka hana abin, baka hana ba, ka yarda da abin kenan. To kar mu zama da luina alladhina kafaru ala lisani Dauda wa Isa bin Maryama, luina alladhina kafaru ala lisani Dauda wa Isa bin Maryama kanu, abin da ya sa kuwa luina alladhina kafaru ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam kanu bima asawa kanu yataduna kanu la yatanahawna anil munkari fa'aluhu. Idan sun ga ana aiki munana to ba za su hana ba. To in ko za ka ga ana aiki mummuna ka ƙi hanawa, to shikenan kai ma kana cikin bala'i. Ma'ana a unguwanku kana ganin yadda ake yi, mutane suna zaune, kana ji irin yadda suke yi, kana zaune tare da mutane, kana ji yadda suke cin naman mutane, suke zagin mutane, a yi wa wannan ƙazafi, wannan in ya wuce a yi da shi, wannan in ya wuce a yi da shi. Sai kana ganin cewa kuma a tsarkake kake a zamanka na wannan gurin. Wannan kai ma ka san cewa Allah ba zai bari ba. Idan kuwa masifa ta tashi, ko a yanzu ne misali, kuna zaune a dandali, sai wannan ya wuce ku zage shi, wannan ya wuce ku zage shi, wannan ya kuwa zage shi, aka yi nasara ma'aikacin gwamnati ne. Kana ganin aka zo wanda ya zagin kawai za a kama ko wanda suke gurin gaba ɗaya? To haka Allah yake yi. Idan Allah ya zo baya ya turo bala'in, baya kama wanda ya yi abin gurin, kuma da kuke gurin kun yarda. In Allahumma in kuna yaƙan shi ne, to shi ma wancan ya san cewa ai an hana ka a gurin ma an hana ka, to sai a fitar da kai kai kadai. Amma kowa ya shiru a gurin an yarda. To jama'a, dan Allah idan muka yi wa kanmu adalci, akwai wanda bai san wannan abun yana faruwa ba a mazauni daban-daban, mazauni daban-daban wanda ake cin naman mutane, wanda Ubangiji madaukakin sarki ya hana.
An ci naman mutane, an yi fasikanci, kowane irin fasikanci da ake yi, wanda a zamanin farko ɓangare ɗaya ne kawai zai fasikancin, Allah ya kifar da ƙasan, amma yanzu kowanne ake tarawa. Allah yanda ya halakar da al'umman da suka wuce, a yanzu zunubin ya fi ƙarfin a duk anguwa ana iya aikata irin wayannan gabaki ɗaya na annabawan da suka wuce. Allah ya bari, Allah baya bari, Allah baya bari. Dama idan kun ji tsoronsa kuka tuba, in kuka yi sabon kuka ji tsoro kuka tuba, to shi innahu gafurur rahimun, mai gafara ne mai jin kai. Amma idan kuka yi kuka ci gaba halin da ake cikin nan, wannan wa'azi ya isa ma kowa wa'azi, amma har yanzu maganan da nake yi, wani yana ji ma kana magana akan cewa ka bari, kai ma sai ya zage ka, saboda yana ganin cewa shi an hana shi sakewa. To amma kuma ya fitar da shi daga cikin bala'in ko kuma ya ƙara shiga da shi cikin bala'in? Ya shiga cikin bala'in. Abin da ya kamata mu dawo mu tuba, mu tuba zuwa ga Ubangijinmu, mu kiyaye. In mun kiyaye, Allah zai taimake mu. Wannan shine abin da ya kamata ‘yan uwa. Addinu an-nasihatu, addinu an-nasihatu. Sannan Ubangiji ya ce wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Wa'azi, tunatarwa yana sa mumini ya yayi ba mai kyau ba ne ya tuba. Duk mutumin da zai saba wa Allah ba wanda ya isa ya gaya mar, to wannan tashi hankali ne. Amma mutum zai saba wa Allah a gaya masa ya ji ya gyara, to Allah yana nufin alkhairi da shi. Idan mutum zai zamo yana shugabanci, sai ya zamo ba wani waziri khairin wanda in ya ga yayi abu mai kyau ya tunatar da shi, in ya ga yayi mummuna ya hana shi, to wannan mutum ya halaka. To wanda ya zauna shi kansa shi kaɗai ya yarda da kanshi, shi ma ci gaba da karatu gun da muka tsaya akan Ashfa na Alƙali Iyad, wanda jiya mun yi magana, yau kuma za mu yi naba'ul ma'i min baina asabi sallallahu alaihi wasallama wa taksirihi bi barakati. Faslun. Qala al-mu'allif rahimahullahu amma jiddan. Hadisi akan ruwa ya bubugo a tafin hannun manzo Allah, da ruwa kaɗan mutane da yawa sun sha albarkacin addu'ar manzo Allah, to wannan suna nan da yawa ƙwarai da gaske. Rawa hadisin naba'ul ma'i min baini asabihi, an rawaito hadisi na bubbugan ruwa daga tafin hannun manzo Allah, jama'atu min sahaba, jama'a da yawa daga cikin sahabban manzo Allah, minhum Anas wa Jabir wa Ibn Mas'udin. Daga ciki akwai ruwayan Anas, akwai Jabiru bin Abdullah, akwai Abdullah bin Mas'udin. Wannan haddasana Abu Ishaq Ibrahim bin Ja'far al-Faqih bi qira'ati alayhi, haddasana al-Qadi Isa bin Sahal, haddasana Abu Qasim Hatim bin Muhammad, haddasana Abu Umar ibn al-Fakhar, haddasana Abu Isa, haddasana Yahya, haddasana Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha an Anas bin Malik radiyallahu anhu, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga manzo Allah wa hanat salatul asri, lokacin sallar la'asar ta yi bai yi ba, falta masa nasul wudu'a, sai mutane suka nemi abun alola, falam yajidu, ba su samu ba. Fa utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo wajen manzo Allah bi wada'in, da abun alola, fa wada'a Rasulullahi fi zalika al-ina'i yadahu, sai manzo Allah ya sanya hannayensa a cikin ruwan, wato kokon ruwan alolan. Wa amaran nasu an yatawadda'u minhu, sai ya ce wa mutane to ku yi alola da ruwan, ga ruwan ya samu. Kowa ya zo ya dinga alola da ruwan, ruwan bai kare ba. Ƙala ya ce fara'aitul ma'a yanzu min baina asabihi, sai muka ga ruwa yana fitowa ta tsakankanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata wadda'an nasu, mutane suka yi alola, hatta tawadda'u man inda akhirihim, tun daga farkon su har ƙarshen su kowa sai da ya alolan ya isa. Warwahu aidan an Anas an Qatada wa qala bi ina'in fihi ma'un, an zo da manzala da ƙwarya fihi ma'un, akwai ciki akwai ruwa, ya gumaru asabi a manzala yana sanya yatsunsa a ciki, aula ya kadu ya gumaru, ko kuma bai kusanta ba ma yana sa hannun. Ƙala ya ce kam kuntum, ku nawa ne kuka yi alwala da wannan ruwan da aka yi da ruwan tafin hannun manzala? Ƙala sai suka ce kunna zuha a mun kai mu 300.
Mun yi alwala da ruwan da ke tafin hannun manzo Allah wanda yake bugu sama da mutane ko mun kai mu 300. Wa fi riwayatin anhum wa fi wahum bizawra'i inda suq, suna wani guri az-zawra makanun, wani guri ne a Madina wajen yamma da masallacin manzo Allah, ana kiransu wajen suku Madina a farkon musulunci kenan, wajen sauke kaya ne, wajen manah sauke kaya, a nan gurin aka yi wannan alolan. Wa rawahu aidan Humaidu at-Tawil wa Sabitul Bunani wa Hasanul Basri an Anasin. Wa fi riwayatin Humaidu Tawil qultu kam kanu, ku nawa ne kuka yi alwala da ruwan? Kalu suka ce 80 na mu 80 ne. Wa nahawu an Sabitin, daga kwatancin wannan hadisin daga Sabitul Bunani radiyallahu anhu. Wa anhu aidan wa nahnu min 70 rajulan, an karɓo dai daga hannunsa kuma ce mutane sun kai 70. Wamma Ibn Mas'udin, ruwayan Abdullahi dan Mas'udin, fa fi sahihi anhu, ya zo cikin Bukhari da Muslim daga gare shi, mai riwayati Alqamata, daga riwayan Alqama, bainama nahnu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, wata rana muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, walaysa ma'ana ma'un, ba mu da ruwa. Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana, ai talibu man ma'ahu, ku nema man ma'ahu wanda a cikin su fadlu ma'in yana da sauran ruwa ko yaya a kawo mana, inji manzo Allah. Fa wuce bi ma'in, sai aka zo da ruwa kaɗan, fa sabbahu fil ina'i, sai manzo Allah ya zuba a cikin ƙwarya, summa wada a kaffahu, manzo Allah ya sanya tafin hannunsa fihi, faja'ala al-ma'u yanba'u min baini asabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya sanya 'yan yatsunsa a cikin ruwan, yana ya sa hannunsa a ciki. Shine uwar daji sai da Khadija take cewa wa in kana Musa saqa qaumahu uyunal min al-ma'i darbal asa fa fi kaffi Ahmadu qad fujirat uyunal min al-ma'i yawm az-zama. Annabi Musa da jama'a 12 wanda Allah madaukakin sarki ya ce idrib bi asakal hajara aina qad alima kullu unasin masharabahum kulu washrabu min rizqillahi fala ta'asaw fil ardi mufsidin. Lokacin da ya je yaƙi, wato da ya daki dutsen, sai dutsen ya fitar da idon ruwa 12, kowace ƙabila ta san irin ruwan da take sha a garinsu, ta je ta sha. To idan wannan ya zamo Annabi Musa ya daki dutse, ruwa ya dutse, an san ana samun ruwa a jikin dutse, amma a tafin hannu fa a ga ruwa ya fito, wannan mu'ujizar ita tafi wancan mu'ujiza. Ma'ana mu'ujizar manzo Allah ta girmi mu'ujizar Annabi Musa, dan Annabi Musa ya bugi dutse, shi kuma a tafin hannunsa ruwan ya sauko. Wa fi sahihi an Salim bin Abi Jadi an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, adishan nasu yawm Hudaybiya, mutane sun ji kishin ruwa ranar Hudaybiya. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam baina yadayhi rakawatun, manzo Allah akwai wata gora tare da shi, fata wa ba'a min hayi alula a ciki, wa qabala nasa nahawu, sai mutane suka zo wajen manzon Allah, wa qalu suka ce laysa indana ma'un ya rasulullahi, ba mu da wani ruwa illa ma fi rakawatika, sai abin da ke cikin wannan gorar taka. Fa ba annabi ya dahu, sai manzo Allah ya sa hannu cikin goran, wa fi rakawatin faj'ala al-ma'u yafuru, sai ga ruwa yana cika yana zuba min baina asabihi, daga yan yatsansa, ka amsalil uyuni, kai ka ce daga jikin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi fa qultu, muka ce kam kuntum, ku nawa ne? Qala, sai ce laukuna mi'ata alfin lakafana, da mun kai 100,000 wannan ruwan ya ishe mu, kowa zai yi amfani da shi ya kare. Kunna hamsatu ashara mi'atan, mu 100,000 da amin hamsatu ashara mi'atun, mu 150 ne. Warwaye misluhu an Anasin, an kawo riwaya misalin wannan daga Anas, daga Jabiru. Wa fi annahu kana bil Hudaybiya, ya kasance a Hudaybiya. Wa fi riwayati Ubadu bin Walidi, akwai riwayan Ubadu dan Walidu da kuma Ubadatu bin Samitin fi hadisi Muslim at-Tawili fi dhikri gazawati Buta, wanda aka ambata abin da ya faru a gazawati Buta. Qala qala li Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu, ya Jabiru nadil wudu'a, Ya Jabiru, ka kira abin alola a kawo. Nadil wudu'a, wudu'a shine abin da ake yin alola a ciki. Wa zakara al-hadis bi dulihi, ya ambaci hadisin yadda yake da tsayinsa. Qala li rasulullah, da ya faɗa masa ya ce kira, wa na lam yaji illa qataratan fi azla'in shajbin, ya ce babu wani ruwa sai kamar ɗigo ɗaya a cikin wani mazauninsa. Fa wuce bihin nabiyu, sai muka zo da shi wajen manzo Allah. Faga mazahu, sai manzo Allah ya sa hannunsa. Wata kallama bi shay la dari ma huwa, sai muka ji manzo Allah yayi magana amma ba mu san me manzon Allah ya faɗa ba, abin da ya faɗa. Wa qala, ya ce nadi bi jafnatin rakabin, a zo da jafna, kamar irin tulu ne wanda mahaya suke ɗauka, ana kiransa tandu, kamar tandu shine jafna na ruwa. Fa utitu bihi, sai na zo da shi. Fa ba'atu ha baina yadayhi, na ajiye gaban manzon Allah. Wa zakara, manzon Allah ya ce annan nabiyya basada yadahu fi jafnatin, sai manzon Allah ya sanya hannunsa akan wannan jafna. Wa farraqa asabihu, ya rarraba yan yatsunsa akai. Wa sabba Jabiru alaihi, sai Jabiru ya zuba ruwa akan yatsun. Wa qala, ya ce bismillah kama amara sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah ya ce ka zuba ruwa ka ce bismillah, sai ya zuba ruwa ya ce bismillah kama amarahu. Qala fara'aytu ma'a yafuru min bayhi, kawai sai muka ga ruwa yana bubbugowa daga kan yan yatsun manzon Allah. Summa faratul jafna wasta darata ta mali'at, shikenan sai ga wannan jafna din ta cika, ruwa har yana fita. Wa amaran nasu bi istisqa'i, sai ce duk mai shan ruwa ya zo ya sha, inji manzon Allah. Fastasku hatta rawau, kowa ya zo sha ruwan har ya koshi. Wannan albarkan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa kulta muka ce hal baqi ahadun lahu hajatun, akwai wani wanda yake da wata buƙata? Farafa rasulullahi ya dahu min jafna, sai manzo Allah ya daga hannayensa daga nan, wahiya mala'a, ta cika. Bukhari da Muslim ya fito da wannan hadisin. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suke da'awa albarkan annabi daban annabi daban, ba haka abin yake ba. Shi ba a raba, kaman a ce siffa da mausufu, ilimi a jikin mutum. Yanzu za a ce mun ni Harisu, watakila Allah ya sanar da ni wani abu misali, to abin da Allah ya sanar da ni din za a iya ware ilimin Harisu da Harisu? Ba zai yi ba, har abada ba zai yi ba, ba zai yi ba. To albarkan ai muta'alliqun bihi ne sallallahu alaihi wasallama, ba kai saka ware wani abu ka ce wannan ba shi daga cikin albarka annabi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama huwa nafsuhu barakatun. Waɗansu mutane sun taso daga wani gari sun zo wajen manzo Allah. Da suka zo wajen manzo Allah suka ce ya Rasulullahi, mu mutane ne mutanen badiya, ƙauye, mun zo wajenka muna neman ka ba mu wani abu mai albarka, muna da wani fili ne da za mu je mu gina. Sai manzo Allah fada abi wudu'in, manzo Allah sai kira ya ce a kawo ruwa na alola. Da aka kawo ruwa na alola, manzo Allah da ya ebi ruwan yayi alola, sai ya iba ya kurkure a bakinsa, sai ya ce su kawo ƙoƙo. Sai suka kawo, sai ya tofa a ciki, ya ce ku tafi da shi garin ku. Sai suka ce ya Rasulallah, inna baladina ba'idun wal harru shadidun, garinmu yana da nisa kuma ga zafin rana, kafin mu tafi ya Rasulallahi, ai ƙoƙon ma ya tsotse wannan ruwan saboda zafin rana, ba za mu gan shi ba. Sai manzo Allah ya ce wa idza wasaltum ila baladikum, idan kuka je garinku, farashuhul ma'a, ku ƙara ruwa a cikin wannan kokon, fa inna fihi barakatun, albarkan yana cikin kogon. Summa rashuhu fil makanin ladhi turidu tabni, ku sannan ku watsa a gurin da kuke son ku gina masallacin, fabni almasjida, ku gina masallacin, wa fihi barakatun, yana da albarka. Saboda haka da'iman lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama albarka ne. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mata a Madinatu Rasul sallallahu alaihi wasallama, idan manzo Allah ya shiga masallaci ya fito ta wajen Babu Jibril, shine kofan shiga gidansa. In ya fito daga masallaci to sai mata su kawo kokuna da ruwaye su zo su zuba su a'aje kowa da kokonta. In manzo Allah ya zo wucewa sai dinga sa hannunsa a ciki.
Sai dinga sa hannunsa, ko matan su suka san me suke yi da shi, ba wani abu suke nema ba, min barakati sayyidil wujudi ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wanda suke da'awan magana akan Annabi Muhammadu a korewa Annabi albarka bai yi ba, karatun bai yi ba. Ya kamata a san an yi kuskure kuma a tuba zuwa ga Allah. Irin wa'innan kalmomin suna daga cikin bala'o'in da suke jawo mana. Irin wa'innan kalmomin ne muka wayi gari muka tsinci kanmu. Yanzu misali, gashi ana ta bala'in mutuwa, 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 an yi, an yi, sai gashi nan Allah ya saukar da ita a Kano. Wannan saukan da Allah ya yi na wannan bala'in a Kano, wallahi billahi azimi, man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Mu muka kalle shi ta fuskar mu za mu faɗi ga dalilin da Allah ya sa aka yi haka. In muka faɗi haka kuma wani ma zai iya kalla ta irin nashi fuskan ya faɗa, wani kuma zai kalla ta wani fuskan ya faɗa. Amma ni in zan kalla, zan kalle shi ta man adali waliyan faqad azantu bil harbi, domin shi waliyin Allah ba dan majalisa bane, ba gwamna bane, ba shugaban ƙasa bane, shugaban duniya ne. Misali kamar Shehu Ibrahim, ba dan majalisa bane, ba dan majalisa bane shi, ba gwamna bane shi, shugaban duniya ne gabaki ɗaya. Idan aka taɓa irinsu a wajen Allah, yadda suka zo suka yi tallan manzon Allah, to in aka zo aka taɓa irinsu aka yi musu abin da aka ga dama, in aka rasa wanda za su yi wani abu a kai, to Allah kuwa zai abinsa da kansa. Eh, Allah zai abinsa da kansa. Idan na kalli irin wannan bala'o'in, ai ya shiga kowane irin gari, amma kowa da irin nashi bala'in da yi. Bala'in ya shiga, ya riga shiga Lagos, an ga irin yadda ya yi wa Lagos, an ga kuma irin yadda yake ya shiga Kano. Me yasa in bala'in ya shiga wani gurin yake yi saɓani da na wani guri? Saboda kowa da irin bala'insa ne. Idan har aka taɓa wanda suka san Allah suka saba wa Allah, to sai Allah ya sallata musu wanda bai san Allah ba, shi kuma ya saba musu. Su kira hiyaruhum, zaɓaɓɓunsu, su sa a roƙi Allah, Allah ya ƙi ji. Saboda da kuna ina aka yi, me kuka yi a kai? Wannan idan kuma wa in utun udna ne, wannan ni ina faɗa ne irin kallo na, ba dole ba ne abin ya zama haka, amma na san Allah baya bari akan haka. Yawa zai iya yiwa kuma an samu fasikanci ƙarin isa matuƙa. Gari ne wanda yake na bayan Allah. Yanzu ka shiga garin Kano, saboda lalacewa da yanzu ta samu kanta, da duk daren garin Kano, in ka shiga garin Kano zaka ji nan masallacin ana karanta Dalailul Khairati, nan ana karanta Qur'ani, nan ana karanta Ishiriniya, nan ana karanta wannan abubuwa. Ba dan wani abu ba aka dasa alhairi. Wannan alhairin da aka dasa shi na kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi fa aka zo aka rusa, aka yaƙa. Ƴaƴan wanda suka gaji abin da aka bar musu, su suka da kuma suna indirectly suke yaƙansu akan iyayensu makaryata ne, kuma sun tara musu duniya. Allah wa mallahu bizallamin li abidihi, wa mallahu bizallamin li abidihi. Idan har wannan ya zamo ƙarya ne, to in ka ƙaryata kuwa lallai zaka ga abin da kake kai, kai ma sai ka tsinta, mutum ya tsinci abin da ya tsinta. Allah ya kiyaye. Ko ina akwai irin nasu, ko ina akwai irin nasu, kowa da irin bala'in da zai same shi gwargwadon yanda kai. In baka san Allah bane ka saba wa Allah, Allah zai maka mu'amalan ka ne na baka san Allah ba. Idan ka san Allah ka saba mar, Allah zai maka mu'amala ne irin wanda ya sani, ha'ini kenan. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Wa an Sha'bi utiyar Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'ali asfarihi bi idawatil ma'in. An zo manzon Allah yana cikin tafiya da abu na ruwa, wakila ma'ana ya Rasulallah ma'un gairuha. Ya ce ya Rasulallah, ba mu da wani abu na daga ruwa sai wannan. Fasa kaba ha fi rakawatin, sai manzon Allah ya zuba fi rakawatin, wa ba isbaihi, sai manzon Allah ya sanya yan yatsunsa, wasaha waga masa habil ma'i, ya sanya shi a cikin ruwan. Waje Allah nasu ya ji una, mutane suka zo, wa ya tawadda'una, suna alola, suma ya kumar suna tashi, kowa ya zo ya tashi, kowa ya zo ya tashi. Ina un sagiran kenan, ƙwarya ne ɗan kankani, ba ruwan da yawa ciki, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya gamsar da mutanen gabaki ɗaya. Imam Turmuzi ya ce wa qala wa fi babin an Imran bin Husayn. Husayn yana daga cikin sahabban manzo Allah wanda yake ganin mala'ika. Ya yi rashin lafiya, rashin lafiyan ya shafi basir. Da ya shafi basir, sai ya ji lokacin da yake ya dace yana karatun Alkur'ani, sai ga inuwa na saukowa, inuwa na saukowa, sai zo ya ga wajen Dabbansa, dokinsa, an share gurin gabaki ɗaya. Sai je ya samu manzo Allah, ya tambaye shi, ya Rasulullahi, gashi na. Yace ai mala'iku ne suke zuwa suke jin daɗin karatun ka lokacin da kake karatu. Imran bin Husaini kenan. Har ma wace to sai cutar ta dawo, da ta dawo ya ce wallahi ba zai sake shan magani sallallahu alaihi wasallam. Domin da yawa a cikin sahabbai akwai wanda suka ga mala'iku, daga cikin su akwai wanda suka ga mala'ika Jibrilu, kamar Abdullahi bin Abbas yana daga cikin wanda ya ga mala'ika Jibrilu kuru-kuru, ya gan shi suna hira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya tafi sai manzo sai ya dawo ya ce ya Rasulullahi, ɗazun na wuce ka sai na ganka tare da wani mutum. Ya ce ka ganni? Ya ce ka gan mu tare? Ce ka gan mu? Ya ce to ba sai idan ka ya tafi, domin Jibrilu ne. Eh, kuma sai da Abdullahi bin Abbas sai da ya makance kafin ya rasu saboda irin wannan. Wa misla hadha fi hadha al-mawatin al-hafila, wannan a cikin gurare daban-daban ihtaddan ita shaɗan nasu, wannan mutane suka taru ya faru. Wal jumu'un kasira la tatruraqu tuhumatu ila al muhaddisin bihi, baya yiwa ka tuntubi mutum ko ka ce da ka tuhumi mutum akan cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin haka bai faru ba. La nam kanu asra'a shay'in ila takzibi, domin abu ne wanda ba wuya mutum ya ce zai karyata, lima jubilat alaihi nufus min zalika, saboda inkari. Amma mutum ya kasa ganewa. Walaysa kullu ma'lumin yuqalun, walaysa kullu ma'lumin yuqalu, ba kowane abin da aka sani ba ne ake faɗa. Walaysa kullu majahulin yunkaru, ba kuma duk abin da baka sani ba ne ake inkarin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da abubuwan da ya keta al'ada, wanda al'umma da yawa wasu ba sa iya haƙuri akai, sai sun karyata sun shiga bala'i. Wala annahum kanu mimman la yaskutu alal batil, sun kasance akwai wanda ba sa yin shiru akan barna. Fa haula'i qarrawau haza, sun rawaito irin wannan hadis, wa sha'u, sun nashara, wa nasabu hudurul jama'ul gafir, sun nasabta shi mutane wane da wane da wane an yi irin wannan a gaban su manzo Allah, a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A walam yunkiru ahadan minan nasi alaihim, babu wanda ya inkari daga cikin mutane ma hadasu bihi anhu, wanda suka ba da labari a kansa, annahum fa'alu, cewa sun aikata, wa shahadu, sun gani. Fasara ya zamo kat tasdiqi jami'ahum, kamar an gaskata dai abin da ke tare da shi ne wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yan uwa, babu in mutum yana son ya gane rayuwa, to in kana son ka shiga rayuwa wanda zaka tafi da gaskiya, to labudda sai ka nemi ka san waye annabi kuma ka sallama masa. In ka sallama masa, ka bi abubuwan da ya zo da shi, kuma ka bi ka yi tasdiqin ma ja'a bi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al kamalati wa husnu hulqihi sallallahu alaihi wasallama, da tarbiyya da jin tausayi da kyautan manzo Allah da kamewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. In aka yi wani abu, yanda mu za mu yi mu ce wani kayi kaza, annabi baya faɗan haka. Sai ka ji ya ce ma balan nasu yaf'aluna kaza, ba zai ce wani me yasa kai kaza ba, a me yasa mutane suke aikata kaza, saboda ya sa ka a cikin jin kunya, ka shiga cikin sutura. Idan da ɗin nan ana zaune sai wani ya yi hutu yana da alwala, sai manzo Allah ya ce a tashi a je a sake alwala. Ba zai ce kai kai ne kai mana kaza, a manzo Allah baya haka saboda irin ɗabi'arsa. To amma mu kawo kuwa yan 19 tara ne, kaman tashin abun nan dokin zage, a gurguje muke tada lamarinmu. To husnul khuluqi li rasul sallallahu alaihi wasallama shine mafi cancantuwa, saboda addabahu rabbuhu fa ahsana tadibahu. Labudda na'uda ila ma ja'a bi sayyidina rasulullahi wa naf'aluhu, mu koma cikin abin da manzo Allah ya zo da shi, duk abin da annabi yake aikatawa mu yi ƙoƙari, ko da ba mu yi da yawa ba mu yi kaɗan. Fata shabbahu in lan takunu mislahum inna tashabbaha bir rijali falahu. Mu yi kwaɗayin aikata aikin alhairi yanda magabata suka aikata aikin alhairi, suka bi kuma hanyar alhairi. Yin haka to zai zama mana falahan, shiriya ne, wa rushidan wa aunan lana fi duniya wal akhirati. Duniyar nan ta yi kusan zuwa ƙarshe, ko in ce ta zo ƙarshe, ma dama mutane ba su yi a hankali ba, to fa za yi wasan kura da mutane da yawa. Wallahi na san wannan bala'in ya karye waɗansu kenan, sun tafi kenan. Yanzu kuma waɗansu ke samun kuɗi na mamaki, na mamaki a lokacin. To wannan abin da ya zo fa, abin da fa mutum zai yi tunani zai ce ina ma ya sani da ya yi gida, Ina ma da ya sani da ya yi alheri, ina ma da ya sani da ya ci kuɗin, ina ma da ya sani da ya yi aure, ina ma da ya sani da ya je umra kafin a hana zuwa, ina ma. Babun nadama ne. To wannan nadaman da ta zo kwana ɗaya wanda an maka ma alam, domin an maka fito kafin ta zo, to tashin kiyama za ta zo a sarau min zalika. Ita tana zuwa ne yanke, ana ya zuwa ne kawai za a yi ta a gama, ba za a baka dama kamar yadda aka baka wannan daman ba. Idan Allah yana son ka da alheri, idan ya nuna maka abu, in har ya nuna maka abin da zai zo, to ana nufin ka roki Allah ne don ya ɗauke maka. To mutane da yawa bala'in ana jin labarin sa yana zuwa sai kowa ya sha ba ruwansa, shi ba irinsu ba ne. Ya ka zo ma ka ce ai ciwon masu kuɗi yake kamawa, baya kama talaka, masu mulki ne. To yanzu misali masu mulkin da suka je suka ɓoye kuɗinsu a ƙasan wajen, yanzu su ma sun yadda sun haƙura, ba dole ba ne. Ta ina za su je? Sai an ji an samu daman duniya za ta iya tafiya a mota, amin a jirgin. To in aka yanke jirgin fa, aka ce tashin kiyama ne ta zo, shikenan aje abin da ya je ya binne, ya binne bala'i, kuma hisabi na kansa ila yawmil qiyamati, kuma dole sai ya faɗa. Alhaakum takasuru hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, summa kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamun ilma al-yaqin la tarawunna al-jahima summa la tarawunna ayna summa la tus'alunna. Shine mahallin shahidin da nake so. Summa la tus'alunna yawma izin anin na'imi. Duk abin da ka je ka binne, aka zo aka yi maka kaciwa ka tashin, sai ka je ka shiga cikin wannan bala'in. Baka yi aikin alherin ma ya ka kare, balle baka yi ba. Sai na Umar bin Al-Khattabi ya yi mulki, an sai bayan shekara nawa aka gan shi, ya ce tun da aka binne shi ana mara hisabi har ranan ba a gama ba. Wani ne ya gan shi bayan shekaru masu yawa. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk sahabbai da su riga shiga aljanna, amma Abdurrahman bin Auf zai zo habawan daga baya, zai zo yana ja da saboda dukiyar da ya samu ne a duniya, ana mara hisabin ya aka yi. Mutane ba sa son ƙarancin dukiya, gashi shi yafi kusanci a wajen su wajen hisabi. Mutane sun fi son tarin dukiya, gashi kuma shi yafi sa su a cikin bala'i wajen hisabi. Ko fita za ka yi, ka yi tafiya, in kana da hankali, in ka riƙe dan handbag ɗinka da kayan ka ciki, kana zuwa airport an nigan cewa wuce kenan. Amma ka zo da babban jaka ka gani, sai an ce kwance ka baɗa me yake cikin nan, cire, fitar, ka yi nan. Hisabi ne ake nuna maka tun baka je lahira ba, amma ka kasa ganewa. Wai jama'a sun gane ma ɗakin ka da zaka shiga ka kwanta ɗakin kabari ne? Sun gane wannan tukuna? Ɗakin da zaka shiga kabari ne. Kana shiga ɗakin ka shiga kabarin da kanka, zaka ja kanka ka kulle kanka, ka ɗauko likafaninka ka kulle kanka mucecce kuma ka mutum. Tabaraka man tawaffakum bilaili wa ya'lamu ma jaratum bin nahari. Domin bacci da mutuwa duk abu ɗaya ne. Shin kullum wannan karatun kana yin sa sau 29,000 amma baka gane me kake ciki ba? Bayan Allah ya sa maka wa'azi ne, ibratan li ulul albab, afala tatafakkarun, afala tubsirun, afala tatazakkarun. Wannan duk abin da ya kamata kenan. Saboda haka fatubu ila rabbikum, ayi gaggawa a koma wajen Ubangiji a tuba. In ba a tuba ba, to ana fata Allah zai kiyaye mu cikin wannan bala'o'in. A tuban Allah ya karɓi tuban mu. In ba haka ba, to mutane da suka ɗimauce fa sun ɗimauce kenan, wanda suka tafi kuma sun tafi kenan. Wasu kuma za a dawo da su bayan ruwa ya ci mutum, amma an canza maka gari. Wanda kake ganin ka mallaki waɗansu abubuwa, yanzu ka dawo kai ne zaka zo ka roƙa, kuma ba za a ji tausayin ka ba matukan baka bi ka'idan Allah a lokacin da aka baka ba. Wannan ya kamata mu tuba zuwa ga Allah. Allah ka karɓi tuban mu, Allah ka karɓi tuban mu dan matsayin manzon Allah. Allah ka karɓi tuban mu dan ha'ula'il aitam. Ya Rabbi.
بالذات.